Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Sudan ta Kudu Salva Kiir da abokin hamayyarsa Riek Machar sun ba da umarnin a tsagaita buɗe wuta a birnin Juba bayan wani rikici ya yi sanadiyar hallaka ɗaruruwan jama'a. David Cameron ya ce zai miƙa mulki ga Theresa May a ranar Laraba bayan abokiyar takararta ta janye takararta daga shugabancin jam'iyyar Conservatives. India ta ba da sanarwar gina wani asibiti na jinyar masu fama da cutar daji ko kensa a Kenya a wani yunkuri na kyautata hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Mataimakin shugaban Sudan ta Kudu Riek Machar ya bi sahun abokin hamayarsa shugaba Salva Kiir wajen ba da umarnin a tsagaita buɗe wuta nan take bayan an shafe kwanaki ana tashin hankali a Juba, babban birnin ƙasar, inda ɗaruruwan jama'a suka halaka. Babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Ban Ki-moon ya yi kiran da a saka wa Sudan ta Kuɗin takunkumin cinikin makamai. Gadar rahoton Haruna Shehu Marabar Jos.
Ƙarar harbe-harben bindiga da bom ne ake iya ji ta ko'ina a Juba, a yayin da sojoji masu biyayya ga shugaba Salva Kiir ke gwabza fada da sojoji masu goyon bayan mataimakinsa Riek Machar. Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi Allah wadai da har-hare kan ma'aikatansu da fararen hula. Dakarun wanzar da zaman lafiya na China sun kwashe mutane da dama da rikicin ya shafa yayin da aka yi lugudan wuta akan sansanonin Majalisar Ɗinkin Duniya da 'yan gudun hijira ke fakewa.
Shugabannin Sudan ta Kudu sun sake jefa jama'ar ƙasar cikin tsaka mai wuya. Ba su fai akan ga lamari irin wannan ba, inda halayyar shugabanni ke lalata makomar ƙasa nan da nan.
Tambayar da jama'a ke yi ita ce, wani irin ikon tsawatarwa ne shugabannin biyu ke da shi akan dakarun nasu? Sabon rikicin ya ɓarke ne ranar Juma'a lokacin da masu tsaron lafiyar shugabannin biyu suka kaure da fada a wajen fadar shugaban ƙasar, inda Mr. Kiir da Riek Machar ke taro a lokacin.
Mun umarci dukkanin kwamandojin waɗannan sojoji da su tsagaita buɗe wuta su kuma yi aiki da wannan umarni. Su tsawata wa sojojinsu da kare fararen hula da dukiyoyinsu.
Sai dai fararen hula na ɓuya a duk inda suke.
To, za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A ranar Laraba ne Firaministar Birtaniya ta gaba Theresa May za ta kama aiki. An guso da lokacin naɗa sabuwar Firaministar ce bayan abokiyar takararta Andrea Leadsom ta janye daga takarar neman shugabancin jam'iyyarsu ta Conservatives. A karan farko Theresa May ɗin ta yi bayani kan manufofinta a game da Birtaniya, kuma David Cameron ya nuna mata goyon bayansa. Ga kaɗan daga cikin abin da suka faɗa.
We need a strong, new, positive vision.
Muna buƙatar ƙwararan manufofi game da makomar ƙasarmu, manufofin da ba kawai masu galihu ne za su amfana ba, hamma da kowa da kowa, saboda za mu ba jama'a damar ta cewa a rayuwarsu, kuma da haka ne tare za mu ƙara gina Birtaniya. Na gode muku.
Mace ce tsayayya wacce kuma ta cancanta, kuma za ta iya samar da shugabanci na gari da ƙasar mu ke buƙata a shekaru masu zuwa, kuma za ta samu goyon bayana.
To, Ibrahim Mijin Yawa ya duba takaitaccen tarihin Mrs. May ɗin, wadda ita ce mace ta biyu da za ta riƙe mukamin na Prime Minister Birtaniya, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Ministocin da suka fi gogewa da aiki a gwamnatin Birtaniya, an santa a matsayin mai aiki tuƙuru da za a iya dogaro da ita. Ta faɗa da bakinta cewa ba ta kashe lokacinta da yawa wajen cin abinci da abokan aiki.
I grew up the daughter of a local vicar.
Na girma a matsayin ɗiyar fasto kuma jika ga Samanja. Aikin gwamnati wani ɓangare ne na rayuwata a iya abin da zan iya tunawa.
Sai dai Mrs. May ta samu gagarumin goyon baya a wannan takara. A 'yan shekarun da suka gabata, ta kasance cikin dambarwa a jam'iyyar Conservative. Ɗaya daga ciki shine shaidawa 'yan jam'iyyar da ta yi cewa wasu na kallon su a matsayin marasa kintsi. Shekarun Theresa May 59 ne, ta kuma yi karatu a makarantun gwamnati, sannan ta yi karatu a jami'ar Oxford. Ta shafe shekaru 6 tana aiki a banki, sannan daga baya ta zama 'yar majalisar dokoki a shekarar 1997. Ita ce sakatariyar harkokin cikin gida ta Birtaniya na fiye da shekaru 6. A lokacin gangamin zaɓen raba gardama kan ko Birtaniya ta fice daga Tarayyar Turai, Ta goyi bayan ƙasar ta ci gaba da zama a Tarayyar Turan ne, sai dai bata kasance gaba-gaba ba. Masu suka dai sun ce ba ta da kwarjinin zama Firayim Minista, amma abokanta sun dage cewar gogewar da take da shi ake buƙata.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka za ta tura sojoji fiye da 560 zuwa Iraki domin su taimaka a yaƙi da ƙungiyar IS. Sakataren tsaron Amurkar ne Ash Carter ya ba da sanarwar a lokacin wata ziyarar bazata a Bagadaza. Lamarin ya zo ne yayin da akalar yaƙi da IS ɗin ta koma birnin Mosul na arewacin Iraƙin, wanda shine yankin da IS ɗin ta fi ƙarfi a ƙasar. Gwamnatin Amurkar ta ce ta saki wasu ƙarin fursunoni biyu daga sansanin Guantanamo. Yanzu dai an mayar da Mansur Ahmad Sa'ad Al-Daifi, wanda ɗan Yemen ne, da kuma Muhammadi Davlatov, wanda ɗan Tajikistan ne, zuwa Sabiya. Har yanzu dai akwai fursunoni 76 da ke tsare a sansanin na Guantanamo, wasunsu ma ba a tuhume su ba. 'Yan sanda a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India sun ce an kashe wasu ƙarin mutane biyar a wani artabu tsakanin sojoji da masu zanga-zanga. Mutane 30 ne dai aka halaka, wasu ƙarin fiye da 200 kuma suka jikkata a rikicin da ya ɓarke sakamakon kisan wani fitaccen jagoran 'yan tawaye a ranar Juma'ar da ta gabata. Firaministan India yana ziyara a Kenya a wani yunkuri na kyautata hulɗa tsakanin ƙasashen biyu. Narendra Modi ya sanar da wasu jerin matakai da suka hada da gina wani asibiti na jinyar masu cutar sankara ko kansa a ƙasar ta Kenya. 'Yan Kenya da dama ne da yake zuwa India domin jinya, amma ba kowa ne ke da halin yin hakan ba. Kadar rahoton Aishatu Musa.
Nan unguwa ce ta marasa galihu a Nairobi. Iyalan Mary sun yi watsi da ita bayan an gano tana da kansa a 2013. Bayan ta kwashe watanni 7 tana jiran a yi mata magani a asibitin gwamnati, wani mutum ya ji kanta ya biya dala 10,000 na Amurka don ta samu kulawa a wani asibiti mai zaman kansa.
A ƙungiyarmu ta masu fama da kansa, kusan kowa ya rasu saboda rashin magani. Da ina da hali da na taimaka musu, kamar yadda aka taimake ni. Ina kira da a rage kuɗin maganin kansa sosai.
Su ma masu ɗan hali a Kenyar suna kuka da tsadan maganin. Richard ya kamu da kansa ciki a 2013. A yanzu yana murmurewa a gida bayan ya je asibiti a Indiya.
I was told that I would need six sessions of chemotherapy.
An shaida min cewa zan buƙaci zagaye shida na maganin kansa. Na gudanar da bincike bayan na samu labari game da asibitocin Indiya. Sun ce zan biya dala 2,500 na Amurka a maimakon dala 40,000 ɗin da aka ce in biya a wani asibitin Nairobi.
A cewar ɗaya daga cikin likitocin kansa 'yan kalilan a Kenyar, a kowace shekara mutane 40,000 ne ke kamuwa da cutar, kuma babu isassun cibiyoyin kula da su, ga kuma tsada.
Za mu iya yakar kansar kamar yadda muke yaƙi da AIDS. Misali, idan mutum na ɗauke da ƙwayar cutar, zai je yankinsa ne inda zai samu magani kyauta.
To amma kamun nan masu fama da kansa a Kenyar suna cikin tsaka mai wuya.
To a fagen wasanni kuma, 'yan wasan ƙwallon ƙafar Portugal da suka lashe gasar cin kofin Turai sun koma gida. Shugaban ƙasar ne ya tarbe su, kuma dubun dubatar magoya bayansu ne suka yi cincirindo a filin jirgin saman Lisbon domin taya su murnar ɗaukan kofin. Wannan shine karan farko da Portugal ɗin ta lashe wata babbar gasa irin wannan. Shugaban FIFA Gianni Infantino zai gana da shugabannin hukumomin wasan ƙwallon ƙafa na Afirka a lokacin wata ziyarar aiki ta kwanaki 2 da zai kai Najeriya a nan gaba. Hukumar NFF ta Najeriya ta ce Infantino zai isa Abuja a ranar 24 ga wannan watan. Tawagarsa za ta haɗa da sabuwar sakatariyar FIFA Fatima Samura. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka zalika za ku iya tafka muhawara akan duka labaran a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jor Kulibali ke fatan mu kwana lahiya daga nan London.